To fa, wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu gagarumar nasara bayan ta kama wata budurwa mai garkuwa da mutane. Ita dai wannan mace mai garkuwa da mutane, asirinta ya tonu ne bayan ta yo safarar makamai, inda take yunƙurin ta hau mota domin ta kai su jihar Katsina. Wanda take yanke rundunar 'yan sandan jihar Kano wajen gudanar da bincike sai suka gane cewar lalle tana ɗauke da harsashen bindigogi. To bayan kuma an ci gaba da gudanar da bincike, inda wannan budurwa ta nuna cewar lalle tana daga cikin manya-manyan masu yi musu infoma da kuma garkuwa da mutane da kuma safarar makamai domin kai ma Bello Turji a dajin Katsina da kuma dajin Zamfara. Kamar dai yadda ta bayyana, ita dai da fara wannan harka ta garkuwa da mutane lalle kimanin wata 2 kenan, inda ta ce kuma a halin yanzu ta samu kuɗin da ya kai kimanin miliyan 5 da fara wannan mummunar sana'a ta garkuwa da mutane. To amma kuma yanzu ta ce lallai tana neman afuwa gurin jami'an tsaro akan wannan mummunan laifi da ta aikata. Sai dai ko da wane lokaci su irin waɗannan azzalumai sun tabbatar irin abubuwan da suke aikatawa lallai abubuwa ne marasa kyau. To amma maimakon a ce su tuba su daina aikata wannan abubuwan gabaki ɗaya, sai ka ga sun ƙi saboda mummunan niyya. Haka za su ci gaba da aikatawa, sai dai in asirinsu ya tonu. Daga baya su zo su dinga roƙon jami'an tsaro wai a yi musu afuwa, suna tsoron kar a kashe su. Wanda kuma kowa ya san babban matsalan Najeriya shine wannan matsala na 'yan bindiga, domin yanzu duk inda ka shiga baka tsira daga sharrinsu ba. In ka bi hanya, 'yan bindigan nan su tare ka su kama ka. In ka tafi gona, 'yan bindiga su tare ka su kama ka. Babban abun takaici, kuna gani hatta yara almajirai wanda suke bara da kwano, wani lokaci za ka ga wannan 'yan bindigan lalle sun tsare su a hanya, inda kuma za ka ga lalle sun yi ƙoƙarin kama su domin dai kawai cin mutuncinsu kuma don su samu kuɗin fansa. Wanda kuma a ƙarshe za ka ga idan ba a ba waɗannan mutane kuɗin fansa ba, duk wanda suka yi garkuwa da shi a take yanke za ka ga sun kashe shi. Wannan ba ƙaramin zalunci ne 'yan bindigar nan suke yi ba, wanda kuma ko da wane lokaci sukan ji ana kiraye-kiraye duk wani mai aikin laifi lalle ya ƙoƙari ya tuba tun kafin guri ya ƙure masa. To amma sai su ƙi tuba har sai guri ya riga ya ƙure musu, wanda baccin an riga an kama ɗan bindiga, daga baya kuma sai ka ga ya kama kame-kame, inda zai dinga cewa lalle a yi mishi afuwa, ko kuma ka ji ya ce ai yanzu wannan shine na farko, in Allah ya so ya yarda ba zai ƙara aikata wani laifi kamar wannan ba. Wanda kuma tunda kai ka san cewar ba za a ƙara aikata laifi kamar wannan ba tun kafin ai asirin ka ya tonu, lalle asirin wasu ya tonu. To kuma kaga kai ma ya kamata ka ɗauki darasi tun daga wannan lokaci. In kana aikata laifin nan ka tuba ka bari, in kuma baka riga ka shiga ka fara aikin wannan laifi ba, to lalle kar ka kuskura ka fara. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Hukumar tsaron ta farin kaya DSS ta tabbatar da kame wannan mata ne, 'yar shekaru 25 a duniya mai suna Nafisa Usman, a lokacin da take ƙoƙarin hawa mota a wata tashar mota a nan Kano, inda ta nufi can jihar Katsina. Matashiyar dai da a yanzu haka ke hannun hukumar tsaron ta DSS. An kama ta ne ɗauke da harsasan bindiga sama da 200 a cikin wata jaka da aka yi basaja da kayan abinci a ciki a lokacin da take ƙoƙarin hawa mota a nan Kano, wanda kuma tuni ta tabbatar da cewa ita ma ta sayo su ne daga hannun wani mutum can a jihar Nasarawa, a kuma ƙoƙarinta na wucewa can ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Jami'an hukumar dai a nan Kano sun bayyana cewa wannan matashiya 'yar asalin yankin Zango da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina, a halin yanzu dai tana hannunsu kuma tana ba su haɗin kai wajen gudanar da bincike yadda ya kamata. Haka zalika, a bayanan Nafisa ta bayyana cewa kimanin watanni 2 kenan da suka gabata ta samu dama da kuma faragar irin wannan business, a inda take Siyo harsasan daga yankin Lafiya na jihar Nasarawa, tare kuma da kaiwa 'yan bindiga can a jihar ta Katsina a yankin Kankara a cikin wani jeji. Wani al'amari da ta ce yana kawo mata kuɗi masu kyan gaske. Ta kuma ƙara da cewa wani mutum ne mai suna Suleiman da ke kiwo a can yankin na Kankara ya shigar da ita a cikin wannan al'amari, har ma dai take cewa kuɗaɗen da ta samu masu kyan gaske ne. Daga ƙarshe ta kuma ƙara da cewa daga farkon farawarta zuwa yanzu aƙalla ta samu ribar naira miliyan 5 ta hanyar sayo harsasan ta kuma kai wa 'yan bindiga a jihar ta Katsina, waɗanda a yankin ke ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Inda ta ce a halin yanzu a shirye take domin dai bawa hukumar haɗin kai wajen kamo duka ragowar mutanen da ta kira da ɓata gari waɗanda ke neman haɗa fitina da babu ranar ƙarewarta.